Ce wai kanwa ƙarya. Wato shi yasa nake ba masu mai da raddi shawara. Idan muka kawo ƙazamta muka kore ta, muka ce nan Bukhari ya ma annabi ƙarya, nan Muslim ya ma annabi ƙarya, muka cire ƙazamta muka ce wannan hadisin bai ba, a daina karanta shi, bai cikin addinin musulunci dan ya ci mutuncin manzo Allah, to ba kowane hadisi za ku riƙa karewa ba. Dan wallahi akwai hadisin in ka tunkare shi wajen kare ka, bala'i sai ya faɗo maka. Saboda matsayin annabi dai, ka cicciɓo wata ƙazamta wai dan ka gani a Bukhari ko a Muslim, ka ce kai dole ala tilas sai ka tilasta al'umma musulmi an ɗora ma annabi wannan abun, wallahi tallahi musulunci al'umma musulmi ba za su yadda ba. Dan haka ina ba ku shawara, masu maida mai haya masu sakaraddi, ku riƙa zaɓe. In na kawo hadisi kuka ga ƙazamtar shi ta yi ƙazamta, ku yi shiru, ku gwada kamar ba ku ji wannan hadisin ba. Ku zaɓo wani mai sauƙi sauƙi, ku yi sharri, ku ɗan yi kwaskwarima dan ya zama kuna da dai bakin magana, ka aruhe muku baki duka. Amma ka shaidin ku, in na kawo wata ƙazamta na ce nan ƙarya ne, wannan abun wallahi ƙarya aka yi ma annabi, in kaga ƙazamta ta kai ƙazamta, gwada baka ji shi ba.
Shine sauƙi.
Je ka nemo wani. Ina baka shawara ne, wallahi gaskiya nake gaya muku. Dan in ba haka ba, wallahi sai ka zunguro abin da ya ka fashe da kuka. Ni nake gaya maka wannan magana. Da haka ku riƙa zaɓe, wannan shawara ce.